Idan watan Ramadana ya shigo, sannan ta yi iyakacin yinta wajen ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta raba bayin Allah, a sayi gaduka da atamfofi da dukkanin abin da ake iya yi. Wallahi wani jama'a, wallahi wani baya samun wani abu ne mai suna walwala a rayuwarsa sai wannan wata na alfarma ya kama, sai wannan wata mai albarka ya kama. A lokacin da yake samun ɗan abin da zai sa a bakin shi. Yayin da kai watakila a rayuwarka gaba ɗaya baka da matsala na abin da zaka ci ko abin da zaka sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyauta ya ninninka ta a cikin watan Ramadan, amma kai sai dai kai wa mutane tsada, sai dai kai wa mutane tsada, baka taimaki kowa ba, sannan baka iya cire dukiya ka ba wani ba. Kayan da ake sayarwa ka za ka ƙara ninka masa, ka ƙara masa kuɗi, musamman kayan abinci wanda ba ɗan adam ɗin da baya so ya ci ya sha. Wani sai a yi Ramadan a sha ruwa bai samu abin da zai sa a bakin sa ba, a daidai lokacin da wani yake da nau'ikan kayan abinci iri-iri a gabansa, nama kowanne irin kala yana da shi a gabansa, yana ci da shi da yayansa. Ga wani can yana neman farau-farau,